Général de Corps d'Armée Salihu Modi daga shekarar 2020 zuwa shekarar 2023 yana shugaba na rundunar sojojin wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar. Duk sati abin da ake bashi miliyan 35 a matsayin fandeger. Kenan in aka ɗauka ga wata yana ɗauka miliyan 140. To shi yanzu wanga da suka naɗa a matsayin shugaba na rundunar sojoji, General Musa Salau Barmu, sai da aka rubaya abin har gida huɗu. Dan dai a tula ma soji kuɗi a kama bakunan su, ko an kashe omderan ba su faɗi, sai a yi ɓadda idan 'yan kallo a yi shiru. Su yi abin da ake ce ma duk wanda ya ci ladan kuturu dole yake mai aski. Duk sati abin da ake ba General Musa Salau Barmu a matsayin fandeger miliyan 140 duk sati. Kenan ga wata miliyan 568 na sefa a matsayin fandeger. Kuɗaɗe ne da ake badawa domin a faranta ma sojoji rai in sun yi wani abin mamaki. Kai dai gashi nan abin gada ake ce ma tuwon girma mai shi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tare albarka na TikTok, ina maku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yau Jeudi, yawmul Khamis, Jeudi ta yi daidai da 1 ga wata na 8 miladiya 2024. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, kun ji abin da marasa dalili yake faɗa, wanda yau ina so in yi nasiha ga shi maras dalili da dukkan al'umman musulmi waɗanda suke ji yaren Hausa. Wala Allah Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ya ji tsoron Allah ya tuba daga ƙazafe-ƙazafe da lalakun magunguna da yake yi ga magabata, musamman ma shugabanninmu, yana cin mutuncinsu. Allah maɗaukakin sarki yana ce a cikin Alƙur'ani ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, la yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i min al-qawl. Allah baya buƙatar bayyanar da mummuna daga zance. Ka duba yadda ka ci mutunci wa'yan bayan Allah. Ko da cikin garin Nijar kake da ciki ya mai kake, baka isa ka faɗi wanga magunguna ba, balle kai da babu ka a cikin Nijar kana Abidjan. Ka zo kana ƙirƙire-ƙirƙiren ƙarya ga bayan Allah, kana tozarta su. Haba maras dalili. Sa'annan kuma kana tunanin Allah subhanahu wata'ala ya ƙyale ka. Ka duba haka gani ho wa'annan bayan Allah, majalisar ceton ƙasa CNSP, saboda ƙarhi imanin su da yarda da Allah da ruha mu musulmi asiri. Wallahi ni ina da yaƙinin inda kuna kuka samu dama akan mutane na bayyana barnar da suka yi a cikin ƙasar Nijar ta dukiyar ƙasa, wallahi har alalo alalo sai ku yi ma mutane bisa titi. Amma bayan Allah nan abin da suke ce ma kwaldaf kawai a ƙwaci kuɗi a sake ka, a ruha ma asiri ba sai kowa ya sani ba. Saboda mi? Saboda duk wanda ya ruha ma wani asiri, Allah zai ruha masa asiri. Ga hujjoji ga komi, kuma kare da kaci kuɗi an ƙwato kuma a ƙyale ka ka tahi. Saboda girma Allah, in ba imani mi ke wannan? Amma yanzu kai ga ka kaza kana cin mutuncin su, kana tozarta su kuma bisa ga ƙarya. Saboda mi? Saboda ka gyara ma wasu mutane rayuka su ji daɗi, su ce ai abin da kai yayi kyawu. Allah madaukakin sarki yana ce a cikin Alƙur'ani, ya ayyuhallazina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhanni inna ba'da adh-dhanni ism wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'da. Ya ayyuhallazina amanu, ya ku masu imani, ko da yake kai babu karga cikin masu imani domin baka sallah. Shi ku al'ahad allazi bainana wa bainahum as-salati, abin da ya bambanta mu da waɗanda ake ce ma kafurai shine sallah. Faman taraka ha faqad kafara, da ka bar sallah ka kafurta, to kai baka sallah. Ni ina da wannan yaƙini, Allah ya tambaye ni gobe alkiyama baka sallah, domin ka zamna nan ƙarshe na kufantawa a cikin garin tawa baka sallah, nan kusa gare ni makoci na ka zamna, ko ba haka nan na ba? Saboda haka Allah madaukakin sarki yake cewa ya ayyuhallazina amanu, ya ku masu imani, ijtanibu kathiran min adh-dhanni. Shi ko imani ba zai samuwa ba sai an tsaye da sallah. In aka tsaye da sallah, inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Sallah ita ke hana alfasha, ita ke hana lalakun magunguna, duk wani abu wanda bai da kyawu sallah ita ce ke hana shi. Da kaga ba a sallah to komai ya iya aikata shi. Za ku ganin marasa dalili komai ya iya yi saboda ba shi sallah.
Ya ayyuhal ladzina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhanni inna ba'da adh-dhanni ism, domin shashan zato zunubi na babu zato. Kuma wala tajassasu, kakkai rahoto, kakkai kididdiga, kakkai binciken mutane, kace dole sai na bi wasu hanyoyi dai in sani. Allah ya hana wala tajassasu, kakkai rahoto, kakkai binciken mutane. In ce sai na yi ƙididdiga ka in gano ta ina kaka samun kuɗi, ta ina kaka kashe su da sauran wasa ka wannan aiki. Kuma wala yaghtab ba'dukum ba'da, kada shashen ku ya riƙa cin naman sashi. Su ba su san ko kana yi ba wallahi. Su ba su san ko kana yi ba, mu muka san kana yi, mu da ke hawa social media muna ganin abubuwan da kake faɗa, amma wallahi ba su da lokacin ka. Su wa'annan jagorori masu albarka CNSP ba su da lokacin ka. Ko uwayen gidanka ba su da lokacin su balle kai. Abin da ke gaba gare su ƙasa, ya za a yi ƙasar Nijar ta ci gaba, ya za a yi talakawa su ji daɗi, wannan shine a gaba gare su. Mu muna da wannan yaƙini. Saboda haka Allah madaukakin sarki yake cewa wallazina yu'zuna almu'minina wal mu'minati bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtana wa isman mubina. Haƙiƙa waɗanda suke cutar da mu'minai maza da mu'minai mata bighairi maktasabu, ba tare da sun yi abin nan da kaka cewa ba, ka zaka ka faɗi saboda ka faranta ma waɗanda ka sa ka rayuwa ka ji daɗi da kai da su. To faqad ihtamalu buhtana wa isman mubina, kun ɗauki kiran ƙarya da zunubi mai girma. Da haka wallahi maras dalili da kai da waɗanda ke sa ka wannan mummunan aiki, ku ji tsoron Allah, ku tuba tun gabanin mutuwa bata sallama muku ba. Allah madaukakin sarki yana ce a cikin Alƙur'ani, wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, saboda inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Wala taqfu ma laysa, kada kai tsaye akan abin da baka da ilimi aka shi. Duk mutanen Nijar suna da yaƙinin kai kana Cote d'Ivoire, ina kake da labarin abin da ake yi a cikin Nijar? Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, saboda inna sam'a ji wal basar da gani wal fu'ada da zukata kullu ulaika kana anhu mas'ula, dukkanin su Allah sai ya yi tambaya akan su a gobe alkiyama. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ƴan uwa musulmi, Allah ya ce a shaida muku cewa ba wani furci da zaka na magana face akwai mala'iku masu rubuta wannan magana taka, kuma wallahi sai an ba da shaida ta a gobe alkiyama. Da haka in zaka faɗin magana ka faɗi alkhairi, ba dukkan abin da ka jiya na ba zaka zo ka yaɗa. Ku raba kanku da saurare-saurare da yaɗe-yaɗe. Ka tabbatar da gaskiya ce ka jiya ko ga dalili ga hujja. Ka kawo dalili, ka kawo hujja. Duk bidiyon da za mu yi sai mu kawo dalili mu ce ga abin da an ka ci. To ka kawo dalili. In ko babu wannan dalili to ka kama bakin ka kai shiru. Saboda wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'aluna. Tabbata haƙiƙan tare da ku akwai waɗanda aka sa dan su kiyaye ku, su ne mala'iku waɗanda ke tsaron ku, kiraman katibin masu daraja marubuta, ya'lamuna ma taf'aluna, duk abin da kuke aikatawa sun sani kuma za su rubuta ma Allah. Kuma wallahi za a baka littafin ka a gobe alkiyama. Wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi wa nukhrij lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura. Iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Man ihtada fa inna ma yahtadi li nafsi wa man dalla fa inna ma yadullu alayha. Wala taziru waziratu wuzra ukhra. Za a fitar maka da littafin ka a ce iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Yau ka isa ka zama makanka alkalin kanka da kanka. Sai Allah ya ce ku saurara. Man ihtada, duk wanda ya nemi shiriya ya shiriya dan Allah, fa inna ma yahtadi li nafsihi, to ya shiriya ne dan kansa. Da haka marasa dalili in zaka shiriya ka gyara halinka, ka shirye ne dan kanka. Wa man dalla, duk wanda ya bace ya ki gyarawa, fa inna ma yadullu alaiha, to bacewar tana nan akan ka. Da haka ba za ka cuci kowa da kowa. Mu abin da annan muna muka nasiha, saboda dan Nijar kake kuma ka ce kai musulmi kake, ko da yake ba sallah kake ba amma ka ce musulmi kake, saboda haka dole mu yi maka nasiha. Allah ya sa mu gane. Allah yake cewa innal ladzina fatanul mu'minina wal mu'minati thumma lam yatubu falahum azabu jahannama wa lahum azabul hariq. Tabbaci haƙiƙa waɗanda ke fitinan masu imani maza, masu fitinan masu imani mata, thumma lam yatubu, sa'an nan ba su tuba ba, falahum azabu jahannama. Wallahi kana fitinan jagororin nan, kana cin amanar su, kana cin mutuncin su, kana aibanta su, kana tozarta su kuma bisa ga ƙarya. Saboda mi? Saboda gyara rayukan wasu mutane da suke aika maka wani ɗan kaso kana sawa a cikin aljihunka. To innal ladzina fatanul mu'minina wal mu'minati, masu fitinan mu'minai maza da mu'minai mata, thumma lam yatubu, sa'an nan ba su yi imani suka tuba ba, a shaida musu falahum azabu jahannama, suna da azaba ta wutar jahannama, walahum azabul hariq, kuma suna da azaba ta wuta ta gobara, inji Allah madaukakin sarki. Sai.
Sai Allah maɗaukakin sarki, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ainihin wato Abu Hurairah ya rawaita ce anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Duk wanda ya kasance yayi imani da Allah, imani na gaskiya, ya yarda da manzancin Annabi sallallahu alaihi wasallam, to falyaqul khairan, ya faɗi magana ta alkhairi, aw liyasmut, ko yayi shirun sa. Manzo sallallahu alaihi wasallam cewa mayyadmun li ma baina lihiyaihi wa ma baina rijlaihi admanu lahu aljanna. Duk wanda ya lamunce mini abin da ke tsakanin makogoransa shine bakinsa, da abin da ke tsakanin cinanuwansa shine farjinsa, bai zina, bai aibanta mutane, bai kiran ƙarya ga mutane. Annabi ya ce to a faɗa mishi admanu lahul janna, wallahi ni ko na lamunce mai zai yi mai tsaye gaba ga Allah sai ya shiga aljanna. Qultu ya Rasulullah, sahabbai suka ce ya annabi Allah, man najatu, menene ake ce ma tsira? Kala sai annabi ce amsik alayka lisanaka, kame halshenka, wal yasa aka baituka, gidanka yalwace ka, wabki ala khati'atika, ka kuka akan zunubanka. Yanzu kai marasa dalili, kai da mu mun shaida, har masu biyar ka bashi sun zaka sun shaida mana suna biyar ka bashi. Ka ci amanonin mutane, ka ci dukiyoyin mutane, ka ci kuɗin hayan mutane, ka ci shinkahin nan mutane, ka ci kuɗin masallacin nan mutane, ba kalar zalunci wanda baka yi bana a cikin garin Tawa. Mu muna da labari, mun sani. Kai ba a hito aka ci mutuncinka ba, yanzu sai kai ga kiran ƙarya ga bayan Allah, jagorori, kana tozartar da su don farantar da rayukan wasu mutane. Wace irin rayuwa ta wannan? Wai ba za ka gyara ɗabi'unka ba? Ba za ka tuna haɗuwarka da Allah ba? Ba za ka tuna ina alƙiyama ba? Ba ka san da cewa za ka mutu ba? Ba ka san da cewa duk abin da kake samu a rayuwar duniya za ka bar shi ba? Ba ka da wannan yaƙini. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yarmizu rajulun rajulan bil fusuq wa la yarmizu bil kufur illa irtaddat alaihi in lam yakun sahibahu kadhalika. Ba za ka taba jiwa dan uwarka da fasikanci ko kafirci face in ba haka nan na ba sai ya dawo akan ka. Saboda kawai ga bayo Allah da kake ci an ba su ga miliyuka, mu mun san da kana jiwa suna da ƙarya, kuma magana za ta dawo gare ka, domin kai ne muka shaida nan cikin garin Tawa ka ci amanonin mutane, kun ci kuɗin masallacin ne, kun ci kuɗin shinkafa, kun ci kuɗin hayar gida, kun ci kuɗin ainihin shagunan mutane, duka ka tsere ka bar garin Tawa. Kenan kaga magana Annabi gaskiya shiga ta dawo gare ka, dan mu muna da shaida aka haka. Amma su wa'anga da kaka faɗi mu mun san ƙarya ce kake, baka da wata shaida. In ku kana da shaida ka kawo ta ka karanta ta a gane ta. Allah ya sa mu gane. Saboda haka muna maka nasiha ka ji tsoron Allah. Kuma in gyara kaka buƙata ka komo cikin Nijar ka zamna kai gyara, ai gyara tare da kai. Shi yasa ni ji wa'annan mutane wai daga ca masu babban masu maye garan bubun nan da ba su da amfani, ni ji yaran su na cewa to ai in namiji kake ka komo ka zamna cikin garin Nijar, cikin ƙasar Nijar da su masu maye maye rigunan nan suke zauna cikin Nijar, sai a zauna a gani da kai da su. Amma kana can wani waje kana haushi laɓe a cikin ɗaki, kuma babu kuma ya ƙarya, ba jin tsoron Allah, ba tuna haɗuwa da Allah, ba tuna ina alƙiyama, ba tuna ranar mutuwa. Wai ba za ka yi makanka nasiha ba? Haɓa marasa dalili, duk me kaka irin wannan kurakurai? Mutanen Nijar sun san kowa a kai, kuma sun san ko su wane ne jagurorin nan yanzu. Babu wani abu zan da zaka hito ka hodi wanda mutanen Nijar za su raida da shi. Kana bata lokacin kana zunubi ga banza. Saboda muna maka fata shiriya, in kana shiriwa Allah ya shiryar da kai. In ko da ilimin Allah zuciyar Fir'auna ce ke gare ka, zuciyar Ƙaruna ce ke gare ka, zuciyar Hamana ce ke gare ka, ba za ka taɓa shiryuwa ba. To mun gama ka da Allah, Allah ya maka abin da ya dace da rayuwarka. Bi rahmatihi ya arhamur rahimin ya hayy ya qayyum ya zul jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.